رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
Nace a cikin ƙasa, to da in za mu aiko manzo, to mala'ika za mu aiko masu. Da mala'iku ne a cikin ƙasa nace suna tafiya, lanazzalna, da mun saukar da malakan, mala'ika, rasulun zan manzo, alaihim gare su, minas sama'i daga sama. Ai law kana mala'ikatu, da mala'iku sun zama yaskununa al-arda, su ne ke zaune cikin ƙasa, na'am, to da ta yi kyau. La arsalna ilaihim, da sai mu aiko masa rasulan manzo, min jinsihim, mala'ika irinsu. Walakin antum bashar, sai dai ku da rigima ku, ku mutane ne. Sakantumul arda, ku da kuka zauna cikin ƙasa. Fa kayfa ursilu ilaikum malakan, ya zan aiko muku mala'ika? La ursilu ilaikum illa basharan mislakum, ba za a aiko muku kowa ba sai mutum irin ku, liyumkinakum mukhadabatuhu wal fahm minhu, dan magana da shi da fahimtar daga abin da zo da shi ya yi gare ku. Inda an sauko mala'ika, ya za ku yi magana da shi, ya za ku fahimce shi? To kuma za a yi bayani nan gaba cewa da ma mu aiko mala'ika, to ba ku iya mu'amala da shi sai an aiko shi cikin suran mutum. To in kuka zo kuna magana da shi, shin mutum ne ko mala'ika, ba ku iya ganewa. قل كفي بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. قل ce masu kafi billahi shahidan, Allah ya isa mai shaida, baini wa bainakum, tsakanina da ku, mai shaida cewa shi ya aiko da zuwa gare ku ne, manzon shi ne. Innahu, Ubangiji, kana ya zamo khabiran, macikin sanin zahiri da baɗini, basiran shine macikin khabiran, macikin sanin da baɗini, basiran masani da zahiri, wato Allah ya san zahiri ya san baɗini. Bi ibadihi, na bayin shi, aliman bi bawadinihim wa zawahirihim, Allah masani ne da abin da ya koyo ga bayi da abin da ya bayyana gare su. Wa huwa qala fi suratul an'am, Allah ya faɗa cikin suratul an'am ya ce, walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wa lalbasna alaihim ma yalbisu. Da mun yi manzo ya zamo mala'ika zuwa ga mutane, laja'alnahu, da mun sanya shi rajulan ya zamo mutum ga zahiri kamar su. Mahallul ishkal, inda rikici yake, lam ya'lamu, ba su sani ba, halin rajul malakun amla, shi mutumin da an ka aiko masu amma haƙiƙa mala'ika da cikin surar mutane, to ba su ganewa shin mala'ika ne ko ba mala'ika ba. La'anna Allah, domin Allah, law anzala malakan, da a ce ga kwatanci ya saukar da mala'ika zan manzo zuwa ga mutane, laja'alahu, da ya sanya mala'ikan nan ala surati rajulan, ga suran mutum. To ko cikin nan mutane da yawa wanda za ka gani sai ka rena shi, sai ka mishi wulakanci, sai ya zama ba mutum ba ne, aljani ne, sai ya halaka mutum. Ko ba mutum ba ne, rauhani ne, ko ba mutum ba ne, mala'ika ne ya hito da suran mutum. Shi yasa kakka yadda ka wulaƙanta mutum saboda gani-gani da kake mishi, baka san ajiyar Allah ba. In za a yi ma shehun cota gayya ta noma, yakan yi huɗu ba ce, to idan kuka je kowa abin da ya kai shi shagaltu da shi, ba ruwanku da kowa, saboda wasu ba irin ku ne ba. Yana nufi wasu ba mutane ba ne, sun dai shiga surar mutane, su ba su hidima su samu albarka. Wa man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahum awliya'a min duni wa nahshuruhum yawm al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'awayhum jahannamu Kullama khabat zidnahum sa'ira. Akwai wata ziyara da muka je Morocco, Fas garin Shehu Tijjani. To an cika, an cika, kai da ganin wasu mutane sai ka ji hankalinka bai natsu ba, hankalinka ya tashi. Za mu shiga wani makeken ɗaki, sai ya Halifa Alhaji Ibrahim ya ce to wallahi mutum shi hankali kan shi haɗi ƙaya. Kaga mutanen da har gani ne, to wallahi mai lallaba a gama taron gama rabu da su lahiya. Saboda wani za ka gan shi kai da gani hankalinka bai baka cewa anya ko wannan mutum ne. To kuma ko ba dan mutum taka ba ko zaba ba mutum ba, wani mutum na da martaba, in ka taba shi ko shi bai ji zahi ba, martaba shi ba za ta ƙyale ka ba. To shi yasa da kai da kowa salaman salaman. Ko mutane ne zalla, ka ɗauki mutum mai girma ke ta girmama shi, daga baya wulaƙanta kai ne ka watsar da shi, ya yi sauƙi bisa ga kai ta wulaƙanta mutum sai ta wani lokaci ya bayyana mai girma ne gare ka, kunya za ka ji ko wata buƙata ta rayu. Saboda bi annahum su kafaru bi ayatina, sun kafirce ma ayoyinmu, wa qalu suka faɗa munkirina lilbasi, suna musun tashin kiyama, suka ce a iza kunna izaman, yanzu in mun zamo ƙasa wa rufata rududugaggi, a inna yanzu mu lamabusuna, abun tayawa ne halkan jadida, wata halitta sabuwa. Wai suna nuhin ai bai yiwa. Wani ya zo ana zaune ya ɗauko ƙashi rududugagge sai ya zo ne manzo Allah haka yana murmusa, kai yanzu kana nuhin Allah zai koma ta da wannan ƙashin da rayuwa zama? Manzo Allah ya ce eh, Allah zai ta da shi kuma kai ya sa ka wuta. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. Allah ya ce awalam yarau, ba su sani ba annallaha Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai, ma izamiha tare da girman su, ma izamihi ma tare da girman sammai da ƙasai da abin da ke ciki. To ba san shi Allah da ya halicci waɗannan ba daga wani abu ba, ƙadirin ba san mai cikakken iko ba ne ala an ya haluka mislahum, ya halicci mutane irin su. Yanzu ko makere ka iske ya yi lauje sai ya ce maka in na narke shi zan iya koma wani, sai ka tsaye ka ce wai ƙarya yake yi. Kaga ai sake wani wanda yake yayi ya yi sauƙi bisa ga yin wani wanda ba wani wuri ya gano shi ba. To haka Allah da ya halicci halitta dan ya ce in ya kashe abun shi da kai ne zai tada su, sai kuma a ta musu. Wajala lahum, da ya halicce su ya sanya musu ajali lil mauti na mutuwa, wanda yake la raiba fi, babu kokwanto cikin shi. Babu zalimuna, amma sai azzalumai sun kaki illa kufuran, sai juhudan musu da taurin kai lahu ga Allah subhanahu wataala. Amma can ga zuciyarsu, zuciyar ta san gaskiya ne, shi aka ce majhul, musun abun da kai ka san ba da gaske kake musun ba, ka san gaskiya abun. ولو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. قل كتي مسو لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي, da kun zama ko da kuke mallakar taskokin rahama Ubangiji na minar rizki na arziki wal matsari da ruwa, izan da ya kasance kuke da mulkin su, la'amsaktum, da kun riƙe dan yin ruwa, bakhiltum, da kun yi ruwa, khashiyatal infaqi, dan tsoron kuciyar abin ya ƙare, ay khawfa na faɗi bil infaqi, dan tsoron ƙarewa abun nan in ana cewa fatakaturu sai ku kwabro. Wa kana al insanu, mutum ya zamo katuran mai kwabro, shine bakhila marwaci. Shi katur ko shi bai amfani da abun, amma haka dan gashi mallaki ne ne. Shine mutum mai kuɗi ya mutu a ce yunwa ta kama shi, kaga iyakar dai abun kunya an yi shi. To shine al'adar ɗan adam, ƙwabro. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. ولقد آتينا موسى، حقيقة mun ba Annabi Musa تسع آيات, ayoyi tara, بينات واضحات, mabayyana. وهي shine اليد, hannun shi wanda ka zamowa fitila, والعصا, da sanda ta wanda ka zamowa macijiya ko ta koma kuma wani abu dai daban. Wa tufan, da ruwan tufana da aka koro aka zo aka sako su cikin ɗakunansu. Wal jarad, da hura da fara, shi aka yi fari, daga baya kuma aka yi ruwa, suka ce ai rashin hankurinmu ne ba ya sabon ka damu da fari, ga ruwa sun zo. Sai ruwan suka zo suka makare su, har mutum ya zanna ko da tsaye ruwan suna shiga ga baki ne ko sulube shi. To da ruwan suka jaye, bayan sun matsa da kuka Annabi Musa cewa ka roƙa mana Allah ya yaye mana wannan bala'i, za mu imani da kai. Da ruwa suka jaye aka yi shuka, suka ce ai kwacin rashin dangana ne da haƙuri muka yi, ruwan na ashe rahama ne. Sai Allah ya koro fara ta dunga canye shikkata su, kuma aka turo musu ƙwarƙwata, shine ƙyaya, ta dunga bi tana canye wancan asalin abin da aka shuka din. Shine wal kumbal wadda faɗi da kwaɗi, da ka buɗe baki sai kwaɗo ya tuba ya shiga baki ka ji katsam ka tanna kwaɗo. Waddam, da jini, da sun ɗebo ruwa sai su koma jini, har ya kai banu Isra'ila ya buɗe baki ya ce to Allah wani zuba mun ruwa in sha, ana zubawa cikin baki sun koma jini. Waddams, da shahe su, wasini, da shekaru na fari, wa naqasin min samarati, shine wa naqasin samarati, da tawaye 'ya'yan itace. To shi asini da naqasu samarat ana cewa duk abu guda ne, saboda yan gafari to ɗiyan ice ba za a same su yadda ya kamata ba. To amma ko fari irin na bala'i kaga ba a ko samu balle a ce tawaya. Haka suka zo aya bayan aya har ayoyi tara, kowace za su ce ma Annabi Musa ya kai mai sihiri, wato babban malami, ka roƙan muna Allah shi yayi muna, in ya yayi za mu ba da gaskiya. In aka yi addu'a aka yayi, sai kuma su ƙara kafirci, sai ta biyu ta zo kuma su matsa da kuka da alƙawali, kuma aka addu'a aka yayi kuma su koma kan kafirci, kuma wata ta zo har ayoyi guda tara. Fas'al bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila su'ala ta ƙaririn, tambaya ta tabbatawa ba ta da sani ba, tambaye su ba ai haka ba za su gaya maka ai. Ka tambaye su idh ja'ahum, sanda Annabi Musa ya zo masu, fa qala lahu fir'aunu, sai fir'auna ya ce ma Annabi Musa, inni ni la azunnuka, ka ganka ina zatonka ya Musa, mashuran, an dai yi maka sihiri, wato da ka ce kan rabu da mu sai ka ce ka hwada cikin bala'i da shi kenan an ka yaudare ka, an ka raba ka da hankalinka. Haka ne ka zato irin yadda ka tashi ban tsammanin ka dawo ka ce ba ni Allah ka ba, kana da wani Allah ta wanda wai har ya aiko ka a manta waye. Inni la azunnuka ya Musa mashura. Dama cikin kafirai babu ɗan siyasar kafirci irin Fir'auna, shi har abada bai taɓa gwada ya razana, a'a, kuma ba tsoro yaka ji ba, kuma ba dan kai ne yaka jaya da Musa ba, dan mutanen shi ne. In ya ga an bullo na sai ya bullo ne. To kaga ƙarshe sai ya ce wai ina zaton kai dai an maka sihiri, dan haka an haukatar da kai. Zanna fir'aunu anna Musa mashuran, shi anna Musa mashurun, shi fir'auna ya zaci ga cewa ta ya zaci cewa Annabi Musa an yaudare shi, an rinjaye hankali ne, wato sihiri aka mishi aka haukatar da shi. Ai makhdu'un maghlubun ala aqlihi. Kaga bai ce mishi mahaukaci ba, a ina zaton kai mahaukaci ne kuma sihirci ka an kai. Qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'aunu mathbura. Shi ma nan Musa ya rama. Qala Musa, Musa ya ce a a fir'auna, laqad alimta, haqiqa ka fa sani, ma anzala haula, ba wanda ya saukar da ayoyin nan illa rabbus samawati wal ardi, sai Allah Mahaliccin sammai da ƙasai, ubangijinsu, ya saukar da ayoyin nan basaira ibaran dan lura ga aljaza'u min jinsil amal. Shi zato ya kai shi ba ce kaga ka Fir'auna, ina zaton dai kaga ka mahaukaci kake, masburan ai halikan halakakke yake. To shi Fir'auna ya dibi Musa ya yi zato cewa an sirce shi, shi ma da Musa ya dibi Fir'auna ya zaci halakakke ne mahaukaci. To kaga zato Annabi Musa ya zamo gaskiya, Fir'auna mahaukaci ne kuma halakakke ya halaka. Amma shi zaton da ya ma Annabi Musa cewa an rinjaye ga hankali mahaukaci ne, kaga shi ko bai tabbata ba. Firasatu Musa sadaqat, kaga zato Annabi Musa ya yi gaskiya. Wa firasatu Fir'auna zahabat haba'an mansura, amma zaton Fir'auna ya tafi banza kamar ƙurar taga abu watsawa. Zanna Musa mashuran, Fir'auna wai ya zaci Musa an mai sihiri an raba shi da hankali. Wa Musa rasulun haqqan sadiqun, amma gaskiya Annabi Musa manzon Allah ne da gaskiya kuma mai gaskiya ne. Wa Musa, Annabi Musa zanna ya zaci annabi Fir'auna sai ya halaku zai halaka, fa halaka sai ku ya halaka. Fa arada an yastafizzahum min al-ardi fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Fa arada, sai Fir'auna ya nuhi an yastafizzahum, ya fitar da Annabi Musa da mutane ne min al-ardi da ƙasar Misra. Fa aghraqnahu, sai mun ka nutsar da shi cikin teku, wa man ma'ahu da duk wanda a tare da shi jami'an dukansu. Allah ya ce ma Annabi Musa ya tattara dangi ne banu Isra'ila su fita. To sai an ka gaya Fir'auna Musa da mutane ne ga ya sun kama hanya za su yi ta. Sai ya ce ai mu ba su bakin komi gari su, bari mu gwada masu iko a biye su a tai a kamo su. To ya tafi shi Annabi Musa sai ga teku. Jama'a suka ce to Annabi Musa a azami ga gulbi ya tare mu. Sai ya ce inna ma'i rabbi sayahdini, Allah Ubangiji na tana tare da ni, shi zai shirya da ni ga yadda za a yi in tsira. Shikenan ko da ya zo baki wurin sai Allah ya ce ana da rufi a sakan bahara, ka bugi gulbin nan da sandarka. To ka ga mu'jiza, sanda da darewa gulbi teku ta dare wurin ya bushe nan take. Allah ya sa waɗanga ruwa su sandare, waɗanga su sandare ya hanyoyi ciki. Kaga wannan iko Allah ne, babu dangantaka tsakanin shi da buka sanda, ille ne kawai cewa wallazina jahadu fina, ka motsa Allah shi ka yi. In ka motsa to ka ban mu Allah, kakka ɗauka kai ka yi. Kamar girgizawa Maryamu ga itaciya, ina dangantaka kan girgiza kututture ice busasshe da yanzu ya rayu ya ɗiya, ya ganye ya ɗiya su nuna yanzu. Kaga babu dangantaka, illa dai tashi in taimake ka ne kawai. Ko da ya bugi teku da sanda ta sai ta tsatsage haka ta hanya nan ya sandare ne ya sandare. Fir'auna ko da ya zo ya ce kaga ma teku ta san sarki, ta san ne Ubangiji ne, ga nan ta yi ma hanya da kanta. Allah ya ce madalla. Annabi Musa na gama hayewa da mutane ne, Fir'auna na gama shiga da mutane ne, sai Allah ya ce gulbi game, shikenan iyakata kenan. Dama shi Allah ba sai ya ɗauko sojoji ba, kun bai kun kawai sun gama shiga ya ce shikenan gulbi game, ya game. Kuma wani ya kaso wai ya ba da gaskiya don ya sha banza. Ya ce ya ba da gaskiya da Allahn da banu Isra'ila suka ba da gaskiya. Ya huɗu so guda zai ƙara, sai Jibril ɗauko ƙasa sai maka mai ga baki, bayan ya gwada mai takarda shi ya ce ai wannan hukunci. Dan ana da na lami lahiya, Jibril ya zo da suran mutum, ya ce mishi na zo fatawa ce ya tambayar ka. Ya ce bawa ne gare ka da ka zo da shi gida kan mutunta shi kan mai sai ɗanka, yana shiga duk inda ya kaso, yana sa tufafinka, yana hawa abun hawanka, ana cewa ɗanka ne. Ko da ya girma sai ya zo sai ya ce ya rena ka, bai san ka ba, ya yi maka butulci, me ya kamata a mai ce ka ai wannan kamata a kai shi teku a dakare shi sai ya mutu. Ya ce ka haka, ya ce a to haka ya kamata ya mutu. Shi na son mai girma ya ɗan rubuta man dan ya zama hujja in na koma gida. Ya ce kawo takarda da biro kai, aka kawo ya rubuta duk bawan da ya wannan butulci sakamako ne a kai shi teku a dakale shi ga ruwa sai ya mutu. To shi ne da ya ƙasa ya taso yana hagu yana wannan kalmar shahada tashi, Sai Fir'auna sai Jibril ya gwada mai cewa ga hukuncin da kai kacce ai maka haka, da ya kasa sai bai taso ba. Kaga cewa da ina ganin kai halakakke ne, to ya ko halaka. In ma ka ce mahaukaci, ya tabbata mahaukacin. To ya nuhin ya kore su a ƙasar Misir ya fidda su, ba ga rakana sai muka nutsar da shi wa man ma'ahu da wanda a tare da shi jami'an dukansu. Wa qulna min ba'dihi li bani isra'ila askunu al-arda fa idza jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Bayan mun nutsar da su, wa qulna muka ce min ba'dihi bayan fir'auna muka ce li bani isra'ila ga banu isra'ila uskunul arda, ku zauni ƙasar Misra, fa idza jaa wa'dul akhirati, idan wa'adin kiyama ya zo, ji'ina bikum za mu zo da ku lafifan jami'an gabaki ɗayan ku, antum wa da ku da su. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Anzalnahu mun saukar da alqur'ani bil haqqi da gaskiya, wa nazala qur'ani ya sauka bil haqqi da gaskiya. To gabatar da bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal ya zamo hasaru da kasaru. Wa bil haqqi anzalna da gaskiya mun ka saukar da shi, wa bil haqqi nazal da gaskiya ya sauka. Kama unzila, kamar yadda aka saukar da shi da gaskiya haka ya sauka da gaskiya. Lam ya'tarihi tabdilun, canji bai gitta ya shahe shi ba. Wa ma arsalnaka, ba ba aiko ka ba ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, illa mubashiran, sai kana mai bishara ga man amana, wanda ya ba da gaskiya da kai, bil jannati, cewa zai shiga aljanna. Wa nadira, kana gargaɗi ga man kafara, wanda ya kafirta, bin nar, da zai shiga wuta. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukuth wa nazzalnahu tanzila. Wa qur'anan, mun saukar da alqur'ani, shi alqur'ani faraqnahu, mun rarrabe shi, shine mufarraqa, mun saukar da shi abun rarrabewa, dan cewa sun kai miya hana Allah ya baka ka Qur'ani dunkulalle yadda ya baka da attaura rubutatta ga alluna, ai sai a samu ana sauka da abun gutsure gutsure guntu guntu. To shi da Allah ya ce mun saukar da shi abun rarrabewa cikin sabkawa kaɗan kaɗan, shay'an ba da shay'in, wani abu bayan wani abu, ala hasabil masalih, daidai da maslaha. Wala aminu bihi aw la tu'minu innal ladina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Allahu akbar. Allahu akbar. Qul, ka ce makafiran Makka, aminu bihi, ku ba da gaskiya da Alƙur'ani, aw ko kuma in kun ga dama, la tuminu, kar ku ba da gaskiya da Alƙur'ani, duk ɗaya ne. Ko ku ba da gaskiya ko kar ku ba da gaskiya, duk ɗaya ne. Amma wannan tahdidun lahum, ba da tsoro ne gare su, ko kun ba da gaskiya ko ba ku ba da gaskiya ba. Innal ladina utul ilma, waɗanda an ka ba ilimi, min qabli, kahin saukar Qur'ani, su ne mu'mina Ahlul kitabi. Idza yutla alaihim, in ana karatun Qur'ani gare su, yakhruna lil azqani sujadan, suna faɗuwa suna masu sujada ga Allah. Wa yaqulu, suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu akan saba alƙawari. In kana wa'du rabbina, alƙawarin Ubangijinmu, bi nuzulihi, da sauka azaba, wa basin nabi, ko da saukar shi alƙur'ani, da kuma aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, alƙawarin Allah Ubangijinmu ya zamo la maf'ulan, abu aikatawa, Allah bai saba alƙawari. Wa yakhruna, suna faɗuwa, lil azqani, ga huskokinsu, yabkuna, suna kuka. Wa yaziduhum, Qur'ani sai ya ƙara musu khushu'an, ay tawadu'an, kaskantar da kai, lillahi, ga Allah.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zama wurin addu'a ya kura cewa ya Allahu ya Rahmanu. Suka ce a'a, ya Allahu ya Rahmanu, to ai biyu kenan, Allahu daban Rahmanu daban. To kuma ya da yana cewa mu babbauta gumaka biyu, to shi ga yana kiran Ubangiji biyu, ya Allahu ya Rahmanu. Faƙalu suka ce yanhana an na'budu ilahaini, yana hana mu bauta mu Ubangiji guda biyu, ya ce guda aka bauta ba, wa huwa yad'u ilahan akhar ma'ahu, ga ya kuma shi yana kiran wani Ubangiji daban tare da Allahu. Sai Allah ya saukar da qul Allah, ce masu qul Allah, ku kira suna Allah Allahu, huwa ismuhu al-azam, shi Allahu shine suna Allah mafi girma cikin sunanan na Allah al-husna. Aw ud'ur rahmana, ko ku kira suna Allah ar-rahman, min asma'ihi tabaraka wa ta'ala, yana daga cikin suna Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko ku kira wani suna kamar ar-rahimu, al-maliku, al-quddus, as-salam, duk guda ne. Allahu huwa al-ismu allazi huwa alamun ala dhati, shi Allahu shine sunan da yake alami ga zati na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma tasamma bihi gairu, wani Allahu to bai suna da Allahu ba, ba wanda ya kira kai ne ko ya kira ɗa ne Allahu tun da ake. Tasamma bihi jabbarun wahidun, wani mai tsaurin kai, wani sarki ya yi makai ne suna Allahu. Fasahara batnahu, sai Allah ya narkar da ciki ne, ai zaba, sai duk ɗayan ciki ne kaf sun ka narki, ya zawo ya su an ka huta. Famata, ya mutu filhini nan take. Famata sama bi ahadun, daga nan ba wanda ya koma yi maka ne suna da Allahu. Wa kullu asma'i yatasamma bi ba'dul khalqi, dukkan sunaye wasu halitta suna sa makansu suna da shi kuma Allah ya ƙyale su. Musailamatul Kazzab, Musailama makaryacin nan, samma nafsahu ar-Rahman, ya kira kai ne da suna ar-Rahman, Rahmanul Yamama. Wallahu, amma suna Allahu la yatasamma bihi ahadun, wani mutum ba zai sa maka ne suna ko ɗa ne ba da Allahu. Wa kullu ismin yudafu ila Allah, kowane suna ana raba shi zuwa ga Allah. Wallahu la yudafu ila ismi, amma shi Allahu ba a raba shi zuwa ga wani suna. Huwa al-ismul azam, shine suna Allah al-azam az-zahir mabayani. At-tasi'a at-tis'a wa tis'una huwa azamuhum, suna Allah ɗari ba ɗai, to Allahu shine mafi girman su. Ku kira Allahu ko ku kira Ar-Rahmanu, ayyan ma tad'u, cikin wannan sura duk wanda kun ka kira fa huwa hasanu, yana da kyau, falahu ai li musammahu ma al-asmaul husna, shi wanda aka ce ma Allahu, wanda aka ce ma Ar-Rahmanu, shina da wasu sunaye masu kyau banda waɗannan. Allahu wahidu, shi Allahu guda ne, walakin asma'uhu muta'addidatun, sai dai sunaye ne suna da yawa. Wa asma'ul husna hiya hadhihi al-asma' kama fil hadith, sunayen shi kyawawa ɗari ba ɗaya su ne waɗannan sunaye kamar yadda ya zo cikin hadisi. Allahumma inni as'aluka ya Allahu alladhi la ilaha illa huwa, sai a ce Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru, Al-Ghaffaru, Al-Qahharu, Al-Wahhabu, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, Al-Alimu, Al-Qabidu, Al-Basitu, Al-Khafidu, Ar-Rafi'u, Al-Mu'izzu, Al-Mudhillu, As-Sami'u, Al-Basiru, Al-Hakamu, Al-Adalu, Al-Latifu, Al-Khabiru, Al-Halimu, Al-Azimu, Al-Ghafuru, Al-Shakuru, Al-Aliyu, Al-Kabiru, Al-Hafizu, Al-Muqitu, Al-Hasibu, Al-Jalilu, Al-Karimu, Al-Raqibu, Al-Mujibu, Al-Wasi'u, Al-Hakimu, Al-Wadudu, Al-Majidu, Al-Ba'ithu, Al-Shahidu, Al-Haqqu, Al-Wakilu, Al-Qawiyyu, Al-Matinu, Al-Waliyu, Al-Hamidu, Al-Muhsi, Al-mubdi'u, al-mu'idu, al-muhyi, al-mumitu, al-hayyu, al-qayyum, al-wajidu, al-majidu, al-wahidu, al-ahadu, as-samadu, al-qadiru, al-muqtadiru, al-muqaddimu, al-mu'akhiru, al-awwalu, al-barru, at-tawwabu, al-muntaqimu, al-afu, ar-ra'ufu, malikul mulki, dhul jalali wal ikrami, al-muqsitu, al-jami'u, al-ganiyyu, al-mughni, al-mani'u, ad-daru, an-nafi'u, an-nuru, al-hadi, al-badi'u, al-baqi, al-warithu, ar-rashidu, as-sabur. Rawahu Tirmidhi. Shi wace hazihi asma'ullahi at-tis'atu wa tis'un, waɗannan su ne sunayen Allah 99. Man ahsaha, duk wanda ya kiyaye ta, da halal jannata, to zai shiga aljanna. Wa ihsa'uha, kiyaye ta da aka nuhi, fi maqamil islam, cikin maqamin musulunci, man amana biha, wanda ya ba da gaskiya da sunayen nan, wa hafizaha, kuma ya haddace su, wa ataqadaha, ya itiqadin su ga zuciya ta. Ko wani suna ka san ma'anar shi kuma ka yi itiqadin gaske shi. To wannan shine ihsa'uha fi maqamil islam, ka ba da gaskiya da su, ka haddace su, ka itiqadin su a zuciyarka. Wa fi maqamil iman, a maqamin imani kuwa, dan da ya ce man ahsa, to ihsa'uha man takhallaqa bi akhlaqiha, wanda ya ɗabi'antu da ɗabi'un waɗannan sunayen, to da khalal janna, zai shiga aljanna. Wa fi maqamil ihsan, a maqamin ihsani kuwa, man faniya an wujudihi wa baqiya bi wujudi hadhihi asma, wanda ya ƙare daga barin samuwar shi, ya wanzu da samuwar waɗannan sunayen, to shine man ahsaha da khalal janna, zai shiga aljanna. Wa hazihi al-asma'u, waɗannan sunayen 99, bayyana lakum, mai maku bayani, annaha haqiqatu arba'ati asma, haƙiƙa ce ta abubuwa guda huɗu, ko kuma annaha ita haƙiƙatan ga haƙiƙa arba'atu asma, sunaye ne guda huɗu. Su ne wato dukansu kana iya narke su cikin suna huɗu: al'awwalu, al'akhiru, al-zahiru, al-batinu. Duk sun ƙunshi abin da waɗannan sun ka kunsa. Al'awwalu shine na farko, al'akhiru shine na ƙarshe, al-zahiru shine mabayyani, al-batinu shine ɓoye. In ka duba abu ne ko na farko ne ko na ƙarshe, abu ko yana bayyane ko yana ɓoye, duk sun shigar da saura. Wayan shi can ka ga dama kulta ka ce suna nan guda huɗu su ne alhayyu, madawwamin rayuwa, al'alim, masanin komi da komi, almuridu, wanda yaka nufin abin da yake nufin yayi, wato babu mai sa Allah yin abin da bai tashi yi ba, alƙadiru, mai cikakken iko, ba mai iya hana Allah yin abin da ya tashi yi. Kaga suna nan guda huɗu sun ƙunshi dukkan waɗancan guda 99. Al'awwalu, al'akhiru, al-zahiru, al-batinu, arba'atu asma. Kaga suna ne guda huɗu. Idza adaftaha ila hadrati jam'il jam'i, da zaka raba ta zuwa ga hadarar jam'ul jam'i, allazi huwa al-hadar allati laysa fi hasmun, kanat khamsatan. In ka raba ta ga hadara wadda babu suna cikinta, sun zamo biyar. Kaga huɗu ga ɗaya, ai biyar kenan. Khamsatu asma li kullin zahirun wa batinun. To muna da sunaye guda biyar, kuma kowa na da zahiri yana da baɗini. Kaga biyar so biyu ai 10 kenan. Ce asharatun hada, asharatun hada, kaga 10 kenan. Wa bin nisbati ila hadrat jam'il jam'i, to in ka hada su 10 nan zuwa ga hadrat jam'ul jam'i, sun zama ahada ashara, 11. Wa idza tajallat, in ta tajalli fil haqa'iqi thalasi, cikin haƙiƙu guda uku, kaga 11 so uku shi a 33, shine tasbihin da muke bayan salloli. Kharajan za su hito talatan wa salasin, 33.
Fali hadha warada, haka hadisi ya zo, tusabbihuna Allah dubura kulli salatin 33, bayan kowace sallah ku yi tasbihin Ubangiji, sai ya ce 33, wato kuna masu hararo waɗancan abubuwa kuma za su yi tasiri gare ku. Wa tahmaduna Allah, ku gode ma Allah dubura kulli salatin, bayan kowace sallah, 33, 33. Wa tukabbiruna Allah, ku kabbarta Allah, shine Allahu akbar, Allahu akbar, dubura kulli salatin, bayan kowace sallah, 33, 33. Kaga Shehu Mai Gora radiyallahu anhu ce dukkan ayyukan sirri ne cikin izini, bayan dalilin shari'a zahiri mu biya. Kaga kahin mutum ya ji da yawanci ba a san inda an ka samo 33 33 ba, amma gashi ashe akwai sirri ciki wanda yake kana kiran duk sunayen Allah ne ga baki ɗaya, kana mu'amala da su kai baka sani ba. To sai wurin yi a kula, an wace 33, to yin haka subhanallah, alhamdulillah, to baka wai 33 ba, saboda Allah ba kai 33 ba. Subhanallah, subhanallah, ko bi sauran bakin ka, eh mun ji akwai sauran baki, amma ka tabbatar da subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, gwargwaronka, ka tabbatar da ba zu ba gwaninta ba ce. Abin da an gwaninta ka je ka samu abin da Allah ya tattali. Kuma tasbahan mu muna yin 100, to mutum sai ya mance da tsakiya 34 ne ba 33 ba. Alhamdulillah, ka yi 34, ka wuce gona da iri, kaga sai a kai ka kotu ka shiga laifi, ba magana wai a wani yana yin cewa to 33 ɗin ga sai ya kama subhanallahi 100, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100, iyaka himma kenan ko. Na wani ana sallar Juma'a Kaduna, an sallame sai liman ya ce salati 10 ga annabi. To akwai wani babban mutum da kaya, ashe mahaukaci da bulala ta, sai ya samu da koma gaba ya ce 100 ɗan kaza 100 annabi haka 100, ya ce salati 100 ga annabi, ya ce to shi yana yin 100 100 100 100, sai yana bacci sai ya mafarki an yi tashin kiyama, an ce a zo za a karɓi ladan albaqiyatu salihat. Shi yana ganin gaskiya ce mai yawa, an ka ba mai 33 balle mai 100. Sai an ka zo an kai ta bayawa, an kai ta bayawa, ya matso aka yi ta batu ne, aka ya matso sai jama'a ni ina a can masu baqiyatu salihatu Allah ya ce a ba lada. Ci to ainihin ina yi ɗari ɗari ma na kai, an ka ce to wasaka wasaka da Allah jaye. Shi addini tsayawa aka yadda an ka ce kai, to Allah jaye. Sai ya farka hirgice, sai ya koma 33. To da haka nan kaga in kana yin 34 huɗu to wasaka da haka baka da albaqiyatu salihat. To kuma gaskiya an doka kamar gwaninta ce, ko da irin ai salati 10 ga annabi sai aka mutum kan kai biyu halala kaza saboda Allah. Da haka in za a faɗi adadin da shina da asali da sirri wanda ke cika dai ga wanga 33 ga kowane an ka dunkule ka roƙi Allah da al-asmaul husna ga baki ɗaya. Allah ya taimake mu. To mu koma ciki. Ta 33 hadi tajallat fil hadarat thalath, 33 uku ɗin nan sai a ga sun yi tajalli cikin halarorin Allah guda uku: hadaratu sam, hadarar ji, wal basar da gani, wal kalam da magana. 33 sau uku fa kharajat 99, sai ga sun koma 99, ɗari ba ɗaya. Al-asmaul husna lillahi 99 isman, Allah na da sunaye 99, mi'atun illa wahidan, suna 100 ba ɗaya. Man ahsaha da janna, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To ga kiyaye wancan maqamul islam, maqamul iman, maqamul ihsan. Wa bin nisbati ila hadrati jam'il jam'i, to in ka dangana su ga hadrat jam'ul jam'i, mi'atun sun koma 100 kenan. Fa idza nazarna bin nisbati ila zahiriha wa batiniha, idan muka dubi kowane cikin su da zahiri shi da batini, wa tajalla fil hadaratil khamsi, sai ya zama ta tajalli Cikin hadarori guda biyar ba uku ba, ta kuna alfan, kaga ta zamo 1000. Shi yasa adadi kamar ya ladifu, kamar wani adadi na auradu da askaru ake so ka yi 1000, saboda halara hangen wannan abubuwan ne. Wa bin nazari ila hadrati jam'il jam'i, idan muka duba zuwa ga hadarar jam'ul jam'i, ta kuna alfan wa wahidan, za su koma 1001. Fahiya hakaza, to kadeji yadda abin yake. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana da karatunka ƙwarai, bi qira'atika fiha, da karatunka cikin sallah, fa yasma'uka al-mushrikuna, mushrikai su jika, fa yasubbu ka, sai su bace ka, wa yasubbul qur'an, su ɓaci alqur'ani. Yana daga abin da yasa wasu malamai ba su yin salatul fatihi cikin taron mai kire, sai su ce salati 10 ga annabi, saboda in ka ce salatul fatihi inda aka da inkari, to ya aka yi magana banza gare ta, kai ka jawo, kai ka jawo. To sannan kuma masu zuwa zikiri garkan mai kirai, to kaga dai wada fa yasubbu ka yasubbul qur'an, su ɓace ka su ɓaci qur'ani. Duk da maulidi aka zo gayyata, aka raba kallawa, akwai mutanen ko wurin, dan bana za a fara, akwai mutanen wurin. A to za ka je maulidi don saboda munkiri, munkirin banza da na ruwanka da shi, in duk an sa so ta ina ruwanmu. Sai dai kawai dan tausayin al'umma annabi ne in sun yi arziki. To amma ka ce maulidi saboda akwai munkirai wurin, ko kuma a ce zikiri dan akwai munkirai a ba su haushi. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. In ka ce zikiri dan ka ba da haushi, in ka ba da haushi ka ci riba, in ma ba ja haushi ba, oho, ka yi biyu babu. Haka in ka ce maulidi dan ka ba wasu haushi, shi ma in sun ji haushin ka yi riba ta duniya, in ba su yi ba an yi banza. Ko da musaffa aka je a sa da speaker dan a yi dan a ba wasu haushi, ba ƙur'ani ake ba, ba da haushi ake yi. To kuma kwana ana kiɗe-kiɗe, yabon annabi na da kyau, amma dai haƙƙin maƙwabta shi ko ya za a yi da shi? A kwana ana maulidi, ana sa waƙe-waƙe, don maƙwabta an hana su bacci, an cuce su. Ba wai ba masu ba maƙiya ba, har masoyan an hana su bacci, an hana su jin jiki masu da lafiya, an hana su azkaru auradu, an hana su komi saboda biyan buƙatar mu mu kanmu. Da haka ya kamata har in za a yi, to a san da haƙƙin maƙwabta. In aka ta 12 haka ko a tashi mana, amma a kai har asuba maƙwabta ba su yi bacci ba, a za mu yi da haƙƙinsu? Kuma tun da niyya a ɓata musu rai akai, ba wannan abin muka yi ɓata musu rai ne muke yi. Da haka sai a kula kan mutum ya ce barbara a dawo da ciki, in ji Bahaushe. A gaskiya, gaskiya guda ce, gaskiya guda ce, dole kuma a faɗe ta, dole. Da haka da zikiri, da karatun Ƙur'ani, da karatun maulidi, in za a yi, a yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in wani abu ya shiga, to wani abu ne ake, ba wannan abun ake ba. Kuma koma menene, akwai haƙƙin maƙwabta. Yanzu masallaci, bacci cikin masallaci makaruhi ne. To amma ka zo kana karatun Ƙur'ani ka hana mai bacci bacci, shi ko haramun ne. Ka ɗaga murya masallaci kana karatun Ƙur'ani ka hana mai bacci bacci, baccin makaruhi ne, kai ko karatun ka haramun ne kake yi. Ko wani wanda ya zo yana koyon karatu, da yana kiwo ga ɗan uwa ne, Allah ya mishi nashi arziki, to yana so ya musulunta, yana gudun a anshi arzikin nan. Ya ta jiran mai gida ne ya rasu, bai rasu ba. Abin da ya dame sai zo ce, mai gida, wallahi dai ni ina son musulunta tun zamani mai tsawo. Ya ce, ito ban hana ka musulunta, amma ka bani dukiya ta, saboda dukiyarka cikin tautar hita. Ya ce, to gaskiya ina yadda in baka duk abin da ke da shi, ka bari ya musulunta. Ya ce to, har tuhon jiki ne sai da ya anshi. Uwa ta ta ba shi zannuwa guda biyu da su ya ka ɗaura ya yafa. To ya zo abunka ya zaƙu da sa musuluncin, duk inda manzo Allah ya kira nan zanne, kuma ga da murya yana koyon karatu da ƙarfi. Sai na Umar ya ce, kai ka daina hitinan mutane. Manzo Allah ya ce, rabu da shi, rabu da shi. Saboda kaga an ƙwace dukiya ce, ga musuluncin ka an daɗe ana so, to kuma ya zo a ce kuma buɗe murya ma a manzo Allah ya ce ƙyale shi, ƙyale wanga. Amma in ba shi ba, manzo Allah ya ce ku daina fitinan mutane, ku daina ɗaga murya. Su an zo ana lazumi, ka ɗaga murya wurin karatun Qur'ani, Dole da mutum ya ji Qur'ani hankalin shi ya wajenka, ka game da hudurin zikiri, ka cutar da shi. Da haka ya kamata komai za a yi, a yi shi kan ka'ida. Dukkan ayyukan sirri ne cikin izini, bayan dalilin shari'a zahiri mu biya. Adifa ba ta yi, dole ka bi ka'ida. Yace kakka ɗaga murya da karatunka cikin sallah, mushrikai su ji ka su dunga ɓacin ka su ɓaci alƙur'ani. Wala tukhafit biha, kuma kakka ɓoye karatunka ya zan ba'ajinka, liyan tafi ashabu, saboda su ko sahabanka suna so su ji su yi amfani. To ya za a yi? Wa butagi bayna zalika sabilan, ka nemi hanya tsaka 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 tsaki tsakanin ɗaga murya da ƙarfi da kuma ɓoyewa. Aljahar wal mukhafata, bayyanawa da ɓoyewa, ka nemi sabila hanya shine ɗariƙan wasaɗan, khairul umuri awsaduha. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da daddare, sai ya sai da na Umar yusalli bil layli, yana sallar dare, waya karo yana karatu jaharan da ƙarhi. Fasa'ala ya tambaye shi ya ce, Umar, na ji kana karatu jiya da ƙarhi. Yace eh, shedan naka kora, kuma in ta da mai gyangyaɗi duk a tashi a ibada. Wanda Allah ya ce to kawai sai shi ba yana sallah sirrin shi ko asirce. Sai ya ce mishi, Abubakar, jiya na wuce kana sallah amma asirce. Ya ce to ya rasu, asma'tu man najaitu, na ji yadda wanda nake ganawa da shi, Allah nake asiri da shi kuma yana jina, ba ruwa da makwabta, ba ruwa da mai bacci, tsakanina da Allah nake yi kuma yana jina. Sai ya ce to kai Abubakar ka ɗan ɗaga muryarka, kai Umaru ka sassafta muryarka. Kaga tsakiya kenan, kada ran kada han. Qala rasul, sai manzo ya ce sallallahu alaihi wasallam Umara, akhfid min sautika shay'an, kaɗan sassauta muryarka kaɗan. Wa qala li Abi Bakar, ce Abubakar, irfa min sautika shay'an, kai kuma kaɗan ɗaga muryarka kaɗan. Khairul umuri awsaduha, mafifita al'amurra tsaka tsakanta, kama ta kaddama fi awwalid dars, kamar yadda ya gabata a farkon darasin nan. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Alhamdulillah. Wa qul alhamdulillahi, kace alhamdulillahi, guda ta tabbata ga Allah, alladhi lam yattakhidh waladan, wanda bai riki ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya cikin mulkin shi. Amarna Allah Tabaraka wa ta'ala an nahmadahu ala kaunihi lam yattakhidh waladan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hore mu mu yi godiya gare shi kasancewa bai da ɗa. Wato inda Allah na da ɗa, ba dole ba ne ɗan nan ya zamo shiryayye, to kuma za mu yi tabi ne ya ɓatar da mu. To kaga a maimakon a samu riba an taɓi. To da haka Allah bai da ɗa, balantana a sha wahalar ɗiyan Allah. Shi ka ce ɗiyan Ɗan Fodiyo sun ishe mu da tuna. To mutum ya zo kai za ka bashi, kuma shi zai ma girman ka, sai ka tashi ka bashi kujera, sai ka lankwace ƙafafu, kuma sai ka bashi kuɗi da turare, kuma hira zai ka maka ta banza. Ya ce to da balle sharifai, da haka mu yi haƙuri da abun. To cewa dai Allah bai da ɗaya, ce ku gode mani zaman ban da ɗa, ku gode mani, ni'ima ce ne muku. Hazihi rashin ɗa ga Allah ni'imatun kabiratun, ni'ima ce mai girma. Da yana sha'anan nubuwata azima inda albashar, saboda girman annabta yana da girma ga mutane. Falau kana lillahi waladun la'abadnahu, da Allah na da ɗa to bauta mashi zamu. Yanzu an ce mutum sharifi ne ga ahali, ai kana iya sai da ranka don kare mutuncin sharifi, albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walau kana lillahi waladun, da Allah na da ɗa, wa kana ma kana, abin da ya zamo ya zamo, labudda an yuttakhadha sharikan lillah, dole za a riƙi ɗan nan ya zamo shariki abun bauta ga Allah tare da shi ɗan ɗan nan. In Allah na da ɗa, muka dinga bautar ɗa ko muna bautar Allah, ai mun zamo Kirista, Allah ɗa uba, Allah uba, Allah ɗa, Allah mata, Allah Allah. Fal anbiya lahum auladun ghairu salihin, kaga wasu daga cikin annabawa suna da 'ya'yan da ba salihai ba.
Ga innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Wal awliya waliyai ma lahum auladu, suna da ɗiya ghayru salihin, ba salihai ba. Allah da haka nan da a gane shi ka shirya, ba waliyi ba, ba annabi ba. A'a, da shi da mutum ka yi to sai ya shirya da ɗa ne ya yi kowa. To amma mai shirya da ɗiyan wasu kaga ɗa ne kangararre, to ana gwada maka cewa Allah shi ka yi, ba shi wannan ka yi ba. Walauliya lahum auladun ghairu salihin, waliyai suna da 'ya'yan da ba salihai ba. Walakin ma yamna'u dhalika min rif'ati qadari auladin fi qulubin nas, amma rashin shiriyar 'ya'yan waliyai da annabawa to bai hana ɗaukakar darajar 'ya'yan nan cikin zukatan mutane, limaqami aba'ihim, dan matsayin uwayensu, wa ajdadihim, da kakanninsu. Ko da sharifi ko ɗan shehinka ya zamo ba yadda aka so ba, to kai ka dibi asali, kakka dibai shi ka wulaƙanta shi. In ka wulaƙanta shi to baka daraja iyayen shi ba. Akwai wani alkali yana yawan ganin ma'aiki alaihi salatu wassalam tare da Fadima. Ranar kaddara sai wani sharifi ya shawo giya, aka kawo shi kotu, kuma alkali ya bulale shi mai haddi. Sai ya ganin manzon Allah, sai ya ganin Fadima. A tun bai kula ba har ya kula, tun bai da ba har ya damu, sai ya ƙara hidimar salati, ya ta hidimar salati. Ranar sai ya ga manzon Allah su da sama, amma ba da sa gan shi da hushi. Ya ga Fadima ta lulluɓe jikinta ga baki ɗaya, ya duka ya ce, ya Rasulullah, ina tuba ga Allah, ina tuba gare ka, mene na laifi na daina ganin kana ziyara ta ya Rasulullah? Ya ce a'a, Fadima ka hushi da kai ba ni ba, ni ko duk wanda ka hushi da shi ni ma hushi nake da shi. Sai ya zaga ta ta lulluɓe shi ce ya ahalal baiti, ina tuba ga Allah, ina tuba gare ku, me na yi maki kike hushi da ni? Ta ce kashi kan bani. Ce a'udhu billahi, kashi? Ta ce i ɗana wani da kan ba kashi. Ya ce Ahlul Baiti shari'a ce ku kuka kawo ta, ku kuka zo da wannan, ya taka shari'a. Ta ce zan tambaye ka, shin da ya sha giya ya sa bai zamo jini na ba? Babu jini na jikin shi da ya sha giya? Ta ce akwai to haka ni ka ba kashi, to yanzu wurin ka in cinci. Ya farka hilgice, ya kama istighfari da salati. Ba a ce dan kana sharifi ko dan wani wali ba ka zama shakiyi kai ma, a'a. Nasalatu wassalam ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin salini min mali ma shi la uguni anki min Allah shay'an. Ke Fatima diyan ni Muhammadu, kaga daga nan ya kira sunan shi sallallahu alaihi wasallam, ki roƙe ni dukiya ta duk abin da kike so, amma ki shirya da Allah. In baka shirya da Allah ba, zumuntarki da ni ba ta wadatar da ke da komai wurin Allah. Ya kira baba ne ammi shi, ya ce ya ammi, ka zo ka samu shirya tsakaninka da Allah. Ya kira gwaggo ta, ya ce ya ke gwaggo, ki shirya da Allah. Kada a zo gobe kiyama jama'a su zo man da imani da aiki mai kyau, ku zo man da zumunta da aiki mara kyau, ba zan cece ku ba wurin Allah in ba ku shirya da Allah ba. Za ka zaman ka ɗan babba, to ka zama babba, sai ka zama ba a cin maka. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce ɗan ɗan shehi in ya zamo shiryayye ba yadda za a yi muridi ya cin mai. Kaga Fatima da ta riƙe nasabarta kuma ta kyauta tsakanin da Allah, manzo Allah ya ce Fatima tu sayyidatu nisa'il alamin, Fatima ta shugaban matan dukkan halitta, ba a cin mata. To haka ko shehu ne dan shehi ya zama shiryayye, to wani muridi ba zai cin mashi ba, saboda ya haɗa biyu, ga daraja ta nasaba, ga daraja ta tsoron Allah. Allah shi yafe mana kurakuranmu ga 'ya'yan malamanmu. Na'am. Wala awliya lahum auladun ghayru salihin, walakin ma yamna'u dhalika min rif'ati qadri auladin fi qulubin nasi limaqami aba'ihim wa ajdadihim, falihadha jarru fasadan kabiran. Da haka sai suka jawo banna mai girma ila hada addini, ga wannan addini. Intasabu ila salihin, sun dangantu ga salihai, wa hum ghairu salihin, su kuma ga falau kana lillahi waladun idan ma yakun. Shehu ya ce ba baki na ba, da Allah na da ɗa to me kuke tsammani ya kasance? Kada ya ce ahmadullah, ku gode ma Allah lamma lam yakun lillahi waladun, saboda Allah bai da ɗa, ku ta godiya. Cewa lam yakun lahu shirikun fil mulki, kuma a wurin uluhiyya Allah bai da abokin tarayya, balantana ka ce ka koma ka shirya da shi ya shirya ka da Allah. Wa lam yakun lahu waliyyun, Bai da mataimaki yansuru da taimake shi min ajalin dulli saboda kaskasci. Ai Allah bai kaskasta ba balle bukaci mataimaki. Wa kabbiru, ka girmama Allah takbiran girmamawa, ai azimu azmatan tama, ka girmama Allah iyakar girmamawa cikakka, an ittikhadil walad daga rikida, wa sharik ko abokin tarayya, wa dhulli ko kaskanci, wa kulli ma la yaliqu bi, ka girmama Allah daga barin dukkan abin da Allah bai dace da shi ba. Wa tartibul hamdi ala zalika lidalalati ala annahu almustahiqu li jami'il mahamid likamali dhati wa tafarrudi fi sifati. To jeran ta gode ma Allah akan abin da muka ambata dan ya shirye da kai cewa Allah shine macancancin a gode mashi a yabe shi ga komi saboda cikar zati ne da kaɗaito sifofi ne. An ce Imamu Ahmad ya rawaito bi musnadihi an Mu'adh al-Jahani an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu, manzo Allah na ce ayatul izzi, aya ta girma da buwaya, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki ila akhir sura. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Shehu ya ce wannan shine juz'i na ƙarshe abinda ya samu sau a gare mu muku tafsirin Qur'ani da Qur'ani da hadisi, ko mun kawo muku isharori wanda ka bayyana muku hanyar sufaye, kuma wanda yake shine hanya zuwa ga Allah wanda kuka riƙa hanyar rayuwa da addini. Muna roƙon Allah ya zama kun ji abin da muka gaya muku kuma kun kiyaye. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka ga baki ɗayan mu da ku zuwa ga abin da yake akwai alkhairi gare mu duniya da lahira. Kuma Shehu ya ce wa ila liqa fi zamanin akhar najidu isti'dadan fi nufusna li itimami hadhihi ad-durus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da sako daga al-mu'assasa al-balarabiya za ta Sheikh Muhammad Balarabe Gusau ta Zamfara. Jagororin wannan kwamiti, wato kwamitin haɗa suturu da raba su ga 'yan uwa na zawiya a watan azumi, kamar da aka jarraba bara kuma an ga amfanin abun ƙwarai, kuma an yi koyi da mu wurare da yawa. To wanda za a ba shugabansu shine Alhaji
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.